Mai riƙe da kambun Firimiyar Ingila Liverpool za ta buɗe wasanta a kakar bana da Manchester United, yayin da hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta fitar da jadawalin gasar Firimiya ta shekarar 2020 zuwa 2021. Ƙungiyar ta lashe wasan fidda gwani na playoff, wato Fulham United, za ta karɓi bakuncin Arsenal, yayin da West Bromwich Albion za ta fara wasanta da Leicester City. Za a fara wasan ne a ranar 12 ga watan Satumba, yayin da rahotanni ke ganin cewa za a sauya jadawalin wasan da Man City za ta yi da Aston Villa, sai kuma wasan Man United da Burnley, domin ba wa ƙungiyoyin damar yin hutun kwanaki 30 bayan kayan da suka sha a wasanninsu na baya-bayan nan. Man City ta sha kaye a wasan dabta na kusa da na ƙarshe a gasar zakarin Turai, yayin da Manchester United ita ma ta sha kaye a wasan kusa da na ƙarshe a gasar Europa League. Ƙungiyoyin da za su fara wasan a ranar 12 ga watan Satumba su ne Crystal Palace za ta kece ne da Southampton, Fulham za ta fafata da Arsenal, sai Liverpool da United. Tottenham za ta fafata da Everton, sai West Bromwich Albion da Leicester City, West Ham United za ta fafata da Newcastle. Sai kuma waɗanda za su yi wasan su a ranar 14 ga watan Satumba, wato Brighton da Chelsea, sai Sheffield United da za ta kece ni da Wolves. Wasan Burnley da Manchester United da kuma na Manchester City da Aston Villa ne har yanzu ba a sanya ranar da za su kara ba. To a nan kuma Liverpool ta shirya sayar da ɗan wasanta Marko Grujic mai shekaru 24 ɗan ƙasar Serbia da kuma Henry Wilson ɗan ƙasar Wales mai shekaru 23. Ita kuwa Lyon ta tabbatar da cewa ɗan wasanta Houssem Aouar ya shirya barin kulob ɗin a bana, yayin da kocin Tottenham Jose Mourinho ke son sayo ɗan wasan Wales wanda ke taka leda a Real Madrid ta ƙasar Spaniya, wato Gareth Bale mai shekara 31.